Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, update faka-faka, ‘yan uwa, update faka-faka. Wato a cikin wannan update za ku ji cewar ire-iren mummunan shiri ko kuma munafurce-munafurcen da American take shirya ma Iran da suna sulhu. Wannan lokaci ba zan cika ku da surutu ba, zan so mu karanta labarin tare. Ku biyo ni a nutse dalla-dalla. Wato inda labarin yake, title ɗin shi shine "Tarko aka ɗana wa Iran". Akwai wani wasan kwaikwayo da yake gudana a tekun Larabawa wanda idan baka da idon basira zaka zata sulhu ne ake nema. Wato shi shugaban ƙasa Donald Trump ya fito yana neman a tsayar da yaƙi na kwanaki 5 da Benjamin Netanyahu a gefe guda da kuma Iran a ɗaya gefen. Amma tambayar da ya kamata ka yi wa kanka ita ce, me yasa kwanaki 5 cif? Wato a lissafin sojoji, wannan shine daidai da lokacin da dakarun US Marine suke buƙata don isa kusa da ruwan Iran. Trump mutum ne mai dabara, amma kash, Iran ta riga ta gano cewa wannan tarkon tsohon yayi ne kuma ba za su sake faɗawa cikinsa ba. Babban burin Trump a yanzu shine ya mallaki mashigin ruwa na Strait of Hormuz da ƙarfin tsiya, domin ya riga ya yi wa Amurka alkawarin kawo ƙarshen wannan rigima kafin 9 ga watan April 2026. Amma gaskiyar magana ita ce, Trump yana da zaɓuɓɓuka ne guda uku, waɗanda duka kusan kansa yake yaudara. Wato zaɓuɓɓukan su ne, wato zaɓi na farko shine ƙoƙarin ƙwace tsibirin Kharg Island. Wannan tsibiri yana can tsakiyar teku, kuma idan Amurka ta kuskura ta tura dakarunta can, Iran ta riga ta yi rantsuwa, zai fi sauƙi su ruguza dukkan masana'antun man fetur na Gabas ta Tsakiya fiye da su bar Amurka ta ɗauki ko ɗigon mai guda ɗaya a wannan tsibiri. Zaɓi na biyu kuma shine ƙoƙarin buɗe mashigin Hormuz ta hanyar tura sojoji su mamaye shi. Wannan ma wani babban kuskure ne, domin wannan yanki na Iran ne, kuma tana da ikon yin ruwan bama-bamai ta kowane sashe. Amurka za ta yi asarar rayukan sojoji, sojojin da ba za ta iya lissafawa ba, kuma a ƙarshe za ta rasa ikon sarrafa mashigin gaba ɗaya. Gaskiyar magana ita ce, zaɓi guda ɗaya ne ya rage wa Trump wanda zai zama mai fa'ida gare shi, shine ya tattara ya koma gida, pack and go. Amma don girman kai, duk asarar biliyoyin daloli da aka yi, wannan zaɓin yana musu zafi kamar wutar lantarki. Yayin da Trump yake maganar sulhu a fili, a ɓoye kuwa jiragen yaƙin Amurka suna ci gaba da jefa makaman Tomahawk a cikin yankunan Iran. Netanyahu kuwa babban burinsa shine ya tayar da zaune tsaye da ruguza dukkan ababen more rayuwa na Iran. Abin da ya saɓa wa burin Trump, domin shi kuma son mallakar waɗannan albarkatun yake yi, wato Netanyahu. Wato wannan saɓanin ra'ayi tsakanin abokan wa'yancan biyun shine babban rauni da zai sa wannan shirin nasu ya ruguje. Iran kuwa tana nan tana dakonsu, yayin da Rasha da China suke ci gaba da ba ta dukkan goyon bayan da take buƙata don tunkarar wannan main movie da yake shirin faruwa. Wato maganar gaskiya ita ce, a cikin kwanaki 5 masu zuwa duniya za ta ga abin da ba ta taɓa gani ba. Trump ya riga ya raba gado kafin ya mutu. Ya zata dabarunsa za su yi aiki kamar yadda ya saba, amma a yanzu ya haɗu da maƙiyi, maƙiyi da baya magana da yawun baki sai dai da aiki. Idan Amurka ba ta janye ba yanzu, to lallai za mu shaida faɗuwar wata daula da ta yi taƙama da ƙarfin soja, amma ta kasa gano cewa duniya ta riga ta canza. Duk wanda bai zama analyst ba zai zama ɗan bautar farfaganda.
Wato wannan shine gaskiyar abin da ke faruwa. Idan mai sauraro ya fahimci karatun nan, ya fahimci abin da ake nufi da kunnen basira, zai fahimci cewar wato Donald Trump ba ƙaramin munafiki ba ne ko kuma ba ƙaramin mayaudari ba ne, da dai dukka makamantan kalmar da za a kirawo shi da haka. Domin mutum ne waɗanda shi yake nuna ya fi kowa wayo, a zahiri kuma ba shi da wayo, musamman yadda Iran ta kawo ƙarshen wayonsa. Wato wannan ba ƙaramar gadar zare ya shirya ba, amma kuma insha Allahu shi zai afka. Idan mai sauraro again ya fahimci yadda karatun yake, shine abin da American take so, sai an zo maganan sulhu ko kuma kwana 5 ɗin da suka bada, kafin wannan wa'adin su kuma suna tura dakarun sojojinsu zuwa gabar tekun Strait of Hormuz, domin da zarar lokaci ya yi cikin kwana 5 ɗin nan sai su farmaki sojojin Iran da ganin cewar sun yi juyin mulki sun ƙwace wannan guri, wanda kuma kowa ya riga ya sani wannan waje waje ne na mallakin Iran. Bisa dukan analysis kuma da aka yi shine in har Donald Trump ya yi kuskuren tura dakarun sojojinsa zuwa wannan teku, to fa za su iya zama gawa inda za a yi asarar rayukan sojoji da dama. Duba da cewar Iran tana amfani da new system na makaman yaƙi, ba wai gaba da gaba za a yi da sojoji ba, balle a ce ko za su fatattaki sojojin Iran. A'a, za su karɓi kayan aiki ne daga sama, kamar yadda Isra'ilan ta take karɓan kayan aiki yanzu haka. So duk yanda Trump ya yi shi ne a ƙasa. Saboda haka mu ci gaba da taya 'yan uwanmu da addu'a, da fatan Allah ya ba su nasara, ya ɗaura su akan maƙiyan nan nasu. Amin summa amin. Allah ya ba mu sa'a. Ba kar na cika ku da surutu, masu saurare, za mu ji ra'ayoyin al'umma akan wannan zazzafan update ɗin, wanda na san kowa ya ji daɗin wannan labari, duba da cewar Allah ya nuna mana ko kuma Allah ya tona asirin waɗannan azzalumai bisa wannan mummunan shiri da suke yi. Wato a gaskiya inda a ce hakan ta faru fa akwai damuwa. Lalle lalle akwai damuwa. To amma alhamdulillah da Allah ya tona musu asiri, da Iran bata biye yaudararsu ba. Allah har Allah ya sa ta faɗa tarkonsu. To alhamdulillah da aka samu akasin haka. Bara mu karanta comment section na ra'ayoyin al'umma. Za mu fara da ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Hadi Sa'id, inda yake cewa na yi farin cikin jin wannan bayanin domin zuwa fahimta na akan wannan yaƙin shine tafiya a daidai kenan. Ina addu'a Allah shi ƙara ɗora Iran akan Amerika da Isra'ila. Allah shi ƙara wa mutanen Iran basira da hikima da ƙarfi da nasara akan Amerika da Isra'ila. Amin summa amin. Idan 'yan uwa sun fahimci abin da wannan bawan Allah yake magana a kai mai suna Hadi Sa'id shine ya ce ya yi farin ciki, ya yi matuƙar farin ciki da jin daɗin yadda Iran suka ankare akan yadda American suke so su mamaye su. Ma'ana abin da yake nufi kenan. To shine daidai ƙarshe ƙara da addu'a ta nasara akan Isra'ila ta zamanto ƙasa wacce wani lokaci za a shafa labarinta a doron ƙasa. Yana nufin Allah ya ba wa Iran nasara ta shafa Isra'ila gaba ɗayanta. Hatta ita kanta shegiyar ƙasar Amerika, Allah ya sa hakan ta faru a kanta. Amin summa amin. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Musa Yuguda Abubakar, inda yake cewa alhamdulillah, masha Allah, ya Allah, ya Allah ya taimaki musulunci da musulmai duniya. Muna roƙon Allah ya taimaki Iran, ya ruguze dukkanin maƙiyan addinin musulunci, munafiki jagora, kafirai, ƙasar Isra'ila da American Idol. Yanzu aka fara, sai mun ga ƙarshen kafirai ƙasar Isra'ila da American Idol, insha Allah. Allah ya taimaki musulunci da musulmai duniya baki ɗaya. Amin summa amin ɗan uwa. Wannan ɗan uwa ya yi addu'a mai matuƙar muhimmanci Da ya ce Allah ya ruguza waɗannan kafirai Isra'ila da Amerikan. Muna jaddada godiya bisa wannan addu'a da kai a matsayinmu na musulman duniya baki ɗaya. Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana. Inda wannan bawan Allah mai suna Lukman Tukur TY yake cewa lamarin lissafi ne malam, wato sai dai kamar lissafin yana tafiya daidai ne ga Iran. Allah ya yi riko da hannunsu. Amin summa amin. Kamar da yadda ɗan uwa ya yi magana, lamarin lissafi ne ƙwarai, wannan haka yake, lamarin lissafi ne, kuma lissafi yana tafiya wa Iran daidai, musamman duba ga duk wani gazazzare da aka shirya musu, Allah yana saurin ankarar da Iran. To alhamdulillah, ba wayansu ba ne ba, ba iyawarsu ba ne ba, dabararsu ba ne, taimako ne na Ubangiji, kuma Allah zai ci gaba da taimaka mana baki ɗaya. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Awwal Aliyu Kaita, inda yake cewa lallai idan haka ne to ƙarshen Amerika da ƙawayenta ya zo. Abin da zai baka mamaki shine ta yaya Amurka za ta ringa raina wa duniya wayo, but a gefe ɗaya kuma ga abin da ke wakana. Tun daga nan za ka fahimci lallai akwai wani ƙuduri da yake son cimmawa, wato shi Donald Trump kenan. Wannan gaskiya ne Malam Awwal Aliyu Kaita. Iran ba ƙaramin shugaban ƙasar American ba ƙaramin ɗan rainin hankali ba ne da kuma rainin wayo, wanda shi gaba ɗaya duniya ya haɗi ya raina ma wayo. In Allah ya yarda ƙarshen shi ya zo, ƙarshen rainin hankalin shi ya zo. Duk da yanzu ƙasashen duniya suna haɗe masa baki saboda ganin cewar ya ma shiga yaƙin da ma bai shafe shi ba ne. To alhamdulillah, mu ai abin da muke fata kenan. Za mu ji ra'ayin na gaba kuma. Inda wannan bawan Allah mai suna Bin Muktar yake cewa hakika cikin kwanaki 5 ɗin nan komai zai iya faruwa, kuma insha Allahu ko wani juyi ya faru nasara ce ga Iran da muminai insha Allahu rabbi. Shi yasa a Iran take cikin shiri, domin kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, cikin kwana 5 ɗin nan komai zai iya faruwa. Don wannan kafirin ba ƙaramin matsiyaci ba ne, zai iya ɓullowa ta wani waje, amma ƙarfin addu'a zai sa Allah ya ƙara tona masa asiri, saboda Allah shine masanin fili da abin da ke ɓoye. Alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu je ra'ayin na gaba kuma. Inda wannan baiwa Allah mai suna Zainab Musa take cewa na ji daɗin wannan analysis ɗin, Allah ya ba mu Iran nasara, kai kuma Allah ya ƙara maka lafiya. Ba ma Shi'a, amma muna goyon bayan kalmar shahada. Alhamdulillah. Wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci, za a iya cewa amin ya rabbil alamina. Wannan yaƙi ya shafi dukkan musulmin duniya, ba ɓangaranci Izala, Shi'a, Ƙadiriya, Ƙur'aniya da sauransu ba. In dai kai musulmi ne kana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to alhamdulillah, wannan yaƙi kai ma ya shafe ka, saboda ƙoƙarin kare tutar la ilaha illallahu ake. Allah ya ba mu sa'a. Za mu ji ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Ibrahim Rabi'u Ibrahim, inda yake cewa wannan tsari ne da Allah ya yi wa duniya, duk yadda daula ta kai ga kafuwa sai ta rushe. Ko Najeriya da kuka ga ana wannan wulaƙanci na cin mutunci da tozarta ɗan adam, waɗanda aka kashe wa iyaye da wanda aka tozarta 'yan uwansu da iyayensu da masu kyamar zalunci, wanda a cikin zukatansu suke son kawo ƙarshen zalunci, su za su canza Najeriya, domin baka san adadinsu ba, Allah ne mafi sani. Wannan gaskiya ne. Wato ɗan uwa ya yi mana wannan hangen nesa ne da yake nuna cewar never give up, kar mu cire rai da rahamar Ubangiji, wato kar mu cire rai da cewar ƙasar mu Najeriya za ta iya gyaruwa. Allah zai iya kawo lokacin da za a samu wasu da za su zo su iya kawo canji a Najeriya ko kuma ta da wani dalili. Duba da cewar yadda ƙarshen zaluncin Amerika ya zo. To haka Najeriya duk irin zaluncin da ake yi, ake kashe mana iyaye da 'ya'ya da sauran abubuwa da ake na ta'addanci, gashi na irin su kidnapping da sauransu. To lokaci zai iya zuwa wato na ƙarshen waɗannan abubuwa. To alhamdulillah, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan Update ɗin. A ci gaba da mana like, subscribe da sauransu domin ci gaba da kasancewa tare da ku.